Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau takun tsakiya kashi na 8 na marubuciya ne na keɗi. Wuntsulowa ta yi daga saman royal bed nata tare da azabar da ya ziyarci dukkan ilahirin sassan jikinta. Ya sa ta saki wani marayan ihu tana dungure a tsakiyar ɗakin. Jikinta nannaɗe da blanket, gaba ɗaya gashin kanta ya barbaje ya rufe mata fuska. A hankali take buɗe fararen idanunta da alama bacci bai ishe ta ba. Mika ta yi tana jan wata doguwar hamma kamar sumar kanta da ya rufe mata fuska, ta yi kama kanta sannan ta ɗaure a tsakiyar kanta. Hannu ta kai tana laluban ta wajen da za ta jiyo wayarta. Jin babu alamar wayar ne sa ta miƙe tsaye magajin cikin magagin baccin da ta yi bai gama sakinta ba. Bathroom ta shiga ta wanke fuskarta sannan ta fito. Kai tsaye falo ta fita don tana da tabbacin Dija ce ta ɗauka mata wayarta ba kowa ba. Dija, wai kina ina ne? Zo nan ki bani wayata kafin na nemo ki. Afifa ta yi maganar daidai lokacin da ta ƙaraso ƙofar bedroom na Dija sannan ta shiga. Can saman gado ta hango ta ta juya baya da alama game take bugawa, hawa saman ta yi sannan ta karɓe wayar daga hannun Dija tana faɗin, "Ke Dija, yaushe kika san password ɗin da na saka ma wayata?" Ta yi mata tambayar tana nufar hanyar fita daga bedroom ɗin dan tana dannawa Jidda kira ta wayar. Ba ta damu da amsar da Dija za ta ba ta ba, ta fice. Falo ta fita san bata lura da Laila da ke kwance ta yi nisa a duniyar tunane-tunane ba. Ta ƙarasa saman one-seater ta zauna. Dija ta biyo ta a baya tana faɗin, "Lallai ma Balarabiyar Indiya, ai ba password mai wahala kika saka ba, just perfect fa kawai kika saka, abu mai sauƙi." Dija ta yi maganar tana zama, ganin Afifa ta fara waya ne ya sa ta mayar da kallon ta kan Laila cike da mamaki don ita ma bata lura akwai mutum ba. "Hello, the Queen of Beauty Kano, wato Jidda nake magana ko kuwa ba ita ba ce? Don kuwa idan ita ce bala'i za ta sha na ƙin ƙarawa." Dariyar ta Jidda ta yi daga ɓangaren ta tana faɗin, "Tabbas Jidda ke a kan layi, wace ce ke magana? Idan sarauniyar kyau ta Abuja ce wato Afifa, to ta riƙe layi, akwai labarin da nake so na bata." Katse ta Afifa ta da faɗin, "Tabbas wannan murya ta Jidda ce mara kirki kawai. Wai ma da farko menene kika saka min a lemon da kika bani ne?" Dariya Jidda ta tuntsire da ita, tuna tsiyar da ta shuka, sai da ta mai isar ta sannan ta dakata don kanta tana ba wa Afifa amsa da faɗin, "Allah kuwa da gangan na yi duk abin da ne, domin kuwa gani ne kamar kina damuwa ba kya ma kowa magana a wajen, ana ta shagali ban da ke. Shi ya sa ni kuma na saka maki ƙwayar da zai sa ki dinga zuba surutu ko ba a tambaye ki ba a lemon, sannan na baki, ke kuma 'yar ƙwalama kika kwankwaɗe lemon." Jidda ta ƙarasa maganar cike da shaƙiyanci tana dariya cike da nishaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kuwa sarauniyar kyau kin cuce ni, kin saka na saki baki a wajen da bai kamata ba, na yi abin da bai dace ba. Zaro ido Jidda ta yi cikin dariya tana tambayar Afifa abin da ya faru. Cike da takaici Afifa ta kwashe dukkan abin da ya faru tsakaninta da official ta faɗa wa Jidda, ta ƙara da cewa, "Kuma fa yanzu na san kallon wata fans ɗin shi ko kuma wata muguwar masoyiyar shi yake min." Afifa ta ƙarasa maganar tana kwaɓe fuska cike da takaici. Jidda ta cuce ta. Jidda tsabar dariya ba ta san lokacin da ta faɗo ƙasa daga saman kujerar da take ba, faɗi take. "Ai kuwa sarauniyar kyau, wannan drama naki ya kusa kala guda da nawa.
Sai dai nawa akwai takaici. Ok, menene ya faru da ke ɗin? Afifa ta tambaya cike da kulewa na dariya da Jidda take mata. Da kuma Hadija kamar wata mahaukaciya ita ma daga ɓangarenta tana dariya na jin labarin da Afifa ta ba wa Jidda. Ita ma Laila duk da ba ta cikin yanayi na nishaɗi sai da abin da Afifa ta yi ya ba ta dariya. Sai da Jidda ta saita nutsuwarta sannan ta koma ta zauna, sannan ta fara da cewa, "Sarauniyar kyau, ina baki labari. Mun iso nan Kano lafiya, mun sauka a jirgi ni da Umaira da taimu rakiya. A nan airport na ga wani haɗaɗɗen gaye, ina baki labari, kyakkyawa da shi. Ƙarshe a kyau gayen nan. Kin san ni ba na gani na ƙyale. Ganin yadda gaba ɗaya 'yan matan airport ɗin suke bin sa da wani mayen kallo ne ya sa ba tare da shawara ko tunanin komai ba na cire face mask da ke rufe da fuskata, sannan na cire after dress ɗin da ke saman kayana. Nan fa na bayyana cikakkiyar sarauniyar kyau. Na hankalin mutanen airport ɗin ya dawo kaina, waɗanda suka gane ni suka ƙaraso wajen da muke ni da Umaira cikin tafiya na gayu. Gaba ɗaya suka rufe ni daga masu roƙo akan na tsaya mu yi hoto sai masu bani biro da takarda wai na sa musu hannu. Abin takaici wanda na yakan dan na burge shi ya bar wajen, amma waɗannan mutanen ba su ƙyale ni ba, sai fa da ƙyar nake gaya miki." Dariya Afifa ta yi tana tambayar ta da faɗin, "Kenan dai idan na fahimta kin yi abin da kika yi ne domin ki burge wannan guy ɗin, sai kuma aka yi rashin nasara mutane suka shiga tsakani ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, haka nake nufi." Jidda ta ba ta amsa. Nan dai suka ci gaba da shan hira, kowacce tana ba da labarin abin dariya tamkar wanda suka yi shekara fiye da ɗaya suna tare. Bacin sau biyu kawai suka taɓa haɗuwa. Sai da Afifa ta kammala waya da Jidda sannan ta kuma dannawa Daddy Mr. Mai kyau da ke Jamus kira don ta yi kewarsa sosai. Nan ta yi sallama ta ce, "Wato Daddy shine ko ka kira ni ko? Ai na yi fushi." Afifa ta yi maganar cike da tsantsar shagwaɓa ga daddyn nata. Ƙayataccen murmushi Mr. Mai kyau ya yi daga yadda yake zaune a hamshaƙe saman kujerarsa ta alfarma cikin haɗaɗɗen ofishinsa da kiyawa na ƙarshe cikin katafaren kamfaninsa da ke can Germany. Nan ya amsa mata sallamar ta ya ce, "Kaina bisa wuya shalele, uzurori ne suka yi wa daddyn ki yawa shi yasa ban samu na kira ki ba. Sannan ai na yi tunanin Zainab ta dawo ne, ko dai ba yau ne za ta dawo daga Kano State ɗin ba." Wani irin bugu na tashin hankali kuma mara dalili zuciyar Afifa tai jin Daddy ya ambaci Zainab. Ita fa wallahi ta manta yau Zainab za ta dawo Abuja. Cikin sauri ta ciro wayar daga kunnenta ta duba lokaci ta ga 4:50. Hankali ya tashi ta mayar da wayar kunnenta tana faɗin, "Subhanallah. Daddy, Anty Zainab fa bata dawo ba. Ni fa gaba ɗaya na manta yau za ta dawo. Kuma tun jiya da muka yi waya da ita ta ce yau za ta taho, ba mu ƙara waya ba. Wayyo Daddy, tsoro nake ji kar wani abu ya sami Anty Zainab." Jin yadda Afifa take maganar hankalinta mugun tashe ne ya sa Daddy saurin tararta da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki. Ƙila ma Zainab ɗin fa ta fasa tahowa Abuja yau ɗin ne fa. Amma dai gudun zargi riƙe waya. Bari na tuntuɓi Uncle Sagir na kuma ji." Da to kawai Afifa ta amsa mishi, amma ba ta yi tunanin za ta iya kwantar da hankalinta ba bacin ba ta san halin da Zainab yayarta take ciki ba. Tsoro-tsoro Laila da Dija har ma da Halisa wacce tashinta daga bacci kenan ta fito falon a gaɓar da Afifa ke faɗin Zainab ba ta dawo ba. Sallama ya ce, "Babban yaya, harkokin kasuwanci sun bari an tuna da mu kenan ko, tunda na ga kira da yamman nan?"
Uncle Sagir ne duk yake waɗannan maganganun cike da farin ciki na ganin kiran ɗan uwan nashi. Sagir, ba wannan ne a gabana yanzu ba. Wai na ce Zainab ta fasa dawowa Abuja ne? Sai ta ƙara kwanaki ko kuwa? Afifa ta kira ni tana faɗin Zainab ba ta ƙaraso ba har yanzu. Cikin sauri Uncle Sagir ya katse Daddy da faɗin, Zainab kuma, wata Zainab kenan? Wai dama tun jiya Zainab kuka ce ta bata koma Abuja ba? Ya maganar yana kallon Mahfuz da ke zaune a gefen shi yana jin abin da ke faruwa. Zainab kuma Abu, anya kuwa? Ai Zainab tun jiya ta bar nan ta ce za ta koma Abuja. Babu yadda ba mu yi da ita ba akan ta tsaya gari ya waye saboda ajiyan babu jirgi, amma ta ƙi saboda taurin kai. Da yammaci ta ɗauki direba da mota suka nufi Abuja. Gashi kuma har yanzu direban bai dawo ba. Duk wannan maganar Maisha ce take zubo su lokacin da ta ƙarasa cikin falon mahaifin nasu, sannan ta ajiye masa kayan maƙulashen da ta kawo mishi saman center table. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Daddy, kana ji fa, wai cewa suke Anti Zainab ɗita tun jiya ta kamo hanyar zuwa nan, gashi kuma har yanzu ba ta zo ba. Daddy, tsoro nake ji kar a cutar min da yayata. Daddy, please ka yi wani abu ka ji Daddy, ina roƙonka ka ce wani abu. Ƙarasa maganar Afifa ta yi cikin tsananin kuka, muryarta na fita da ƙyar kuma cikin wahalar fitar numfashi. Subhanallah Afifa, menene nake ji ke faɗa? Wai kina nufin Zainab bata dawo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene kenan yake faruwa? Kaina ya ɗaure. Uncle Sagir ne yanzu ya yi maganar jin muryar Afifa da kuma irin abin da take faɗa. Afifa, kina ji na kuwa? Please ki yi magana mana. Na'am Daddy, ina jin ka, domin ban mutu ba tukunna, amma muddin ba a nemo min ‘yar uwata Zainab ba, tabbas Daddy zan iya mutuwa a kowane irin lokaci. Subhanallah Afifa, kina da hankali kuwa? Kin san me yake faɗa? Na ce ki kwantar da hankalinki, Zainab ba ɓata ta yi ba, za a ganta, kin ji shaleleta. Tana so ta yi magana sai dai abin da ya tokare ta a maƙoshi shine ya hana ta yin magana. Ji take a maƙogwaronta tamkar ana jajjagen yaji a ciki. Duk yadda ta so ta yi magana abin ya ci tura. Zubewa ta yi a ƙasa sumammiya yayin da bakinta yake fitar da wani irin kumfa tamkar wacce ta sha guba. Da gudun tsiya gaba ɗayansu tun daga kan Halisa, Laila har da Dija suka ƙarasa kanta suna kiran sunanta cikin tsananin tashin hankali, sai dai ina, Afifa ba jinsu take ba, domin kuwa tashin hankalin da ta shiga ne ya sa ciwon da yake ciwonta yake ƙoƙarin tashi. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Fiye da haka gaba ɗaya ahalin Mai Kyau suka shiga, domin kuwa Afifa ciwo ya tashi kuma yanzu da mugun gardama, yayin da ita kuma Zainab an tabbatar da sace ta aka yi, sai dai a yadda labarin ya je musu ba wai ita kaɗai kidnappers ɗin suka sace ba, har da wasu mutanen. A ranar da abin ya faru MMK ya dawo ya biyo ta private jet nashi ya dawo ƙasa Najeriya cikin tsananin tashin hankali, domin kuwa abin haɗe masa biyu ya yi, ga ciwon Afifa wanda baya jin magani, ga kuma ɓatar da Zainab ta yi, gaba ɗaya biya fita hayyacinsa. Don ma wani abun Malik ne yake yi da kansa musamman akan binciken nemo inda Zainab take. Gaba ɗaya ahalin sam ba sa cikin kwanciyar hankali na abin da yake faruwa. Tsawon kwanaki 3 ne nan da sace Zainab kuma babu ita babu labarinta. Sannan kidnappers ba su kira sun faɗi adadin kuɗin da suke so a ba su ba. Wanda hakan ya sa aka fara zargin da wuya idan saboda kuɗi suka yi kidnapping ɗin nata. Babu shiri gaba ɗaya ahalin Uncle Yusuf suka tattaru suka dawo Abuja gidan Mr. Mai Kyau Da zama har zuwa ranar da kidnappers ɗin za su kira su faɗi abin da suke so. A ɓangaren Momi Rafi'at kuwa, za a iya cewa ta fi kowa shiga tsananin damuwa na sace Zainab da aka yi da kuma ciwon Afifa. Sai dai fa ta ciki na ciki, don ita kaɗai ta san gadar zaren da take shiryawa. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.